Dai masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoton Malam Suleiman, mazaunin ƙasar Libya, wanda matarsa ta yi kwance-kwance ta maka shi a kotun shari'ar addinin Musulunci da ke Kawo. A cewarta, lalle Malam Suleiman sai ya sake ta, inda har an shiga kotu a karo na farko. To a karo na biyu ma, a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, tsakanin ɓangaren wanda ake ƙara da kuma ɓangaren mai ƙara sun sake shiga kotun shari'ar addinin Musulunci da ke Kawo. Shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin. Bayan kammala tattaunawarsu a tsakanin ɓangaren mai ƙara da kuma ɓangaren wanda ake ƙara da alkali, mun ji ta bakin Barista Awal Muhammad Iman, wanda shine lauyan wanda ke ƙara, ya mana ƙarin bayani game da matsayar da aka samu a kotu.
Sunana Awal Muhammad Imam. Abinda aka tsaya shine yau za a zo domin a saurari shaidu akan sadaki. Amma mu nazarinmu shine shari'a ce da ke buƙatar matuƙar adalci, abinda ake kira substantial justice. Akwai abinda za ka zo gaban kotu kurum ka ce wannan wayar tawa ce, in ce eh taka ce, in baka, ko in ce kai min haƙuri ta bata. Mun nemi mun gaya wa kotu kamar yadda kuke bibiye da abin, ƙara ce ta shiga ta neman hul'i. Hul'i shine mace ta nemi fansan kanta ta fuskar biyan kuɗin sadaki ko abinda ya fi haka ko abinda ya kasa haka. To abinda muka sa rai shine yayin da muka faɗi adadin sadaki, waɗanda ake ƙara su faɗi abinda suka sani, sai kotu ta ɗau mataki ko mu yi addressing ɗin kotu ta fuskar doka. Bayan an ɗaga zuwa yau don a saurari shaidu, muka sake nazarin cewa bayanin da na yi muku da ya gabata shi ya kamata a yi. Lauya na lauyan mai ƙara, idan kuka duba, ya yi jayayya matuƙa a kan lallai a kawo shaidu da za su tabbatar da adadin sadaki 40,000 kamar yadda muka faɗa. Muka ja hankalin kotu cewa ai ya riga ya san adadin sadaki, ya gaya wa kotu mu yarda ko kar mu yarda. Muka mai da martani. Abinda kotu ta yi yanzu shine ta ɗaga zuwa jibi ƙarfe 3 na yamma don ta faɗi matsayarta akan wannan takaddamar da ta gabata gabanta. Wannan shine abin da ya faru a gaban kotu, shine kuma abin da kotu ta yi.
To daga bisani kuma muka ji ta bakin ɓangaren lauyan wanda ake kara, Barista Jindin Lahi, wanda ya mana karin bayani game da matsayarsu a kotun shari'ar addinin Musulunci da ke Kawo.
Wannan da'awar da suka yi na cewa sadaki 40,000 ne, yana buƙata kotu ta tantance shi, su tabbatar ma da kotu ta hanyar kiran shaida cewa eh, da gaske sadakin 40,000 ne. Daga nan ma ko ma menene za a yi, ko address ne ko ruling ne, kotu ta yi daga baya. Amma a lokacin da bata tabbatar, kotu bata tabbatar da cewa 40,000 bane, alhali muna musu ko muna inkari, to babu wani mataki da za a iya ɗauka. Sai aka ɗaga yau, kotu ta ce an zo yau domin a ji shaidu na cewa sadaki 40,000 ne. Daga baya kuma tare da ban girmama, sai lauyan su masu ƙara suka bujuro da wani magana daban na cewa ai ba a buƙata a kira shaida na cewa 40,000 ne, duk da mun musa, mun ce ba 40,000 ba ne, kuma da awar ba daidai ba ne. Muka yi dogaro da Order 11 Rule 6 na Sharia Civil Procedure Rules 2010. To amma a kuma nasu jawabin suka ce a ba haka ba ne, matsayin shari'a shine mu ne za mu ce tunda ba 40,000 ba ne mu faɗa kaza ne. Kaga kenan an ɗauki da'awa daga kansu ya dawo kanmu, alhali ba mu da da'awa cikin da'awa. Inda muna da'awa cikin da'awa, to a inda za mu yi wannan kenan, kuma mu ba mu yi counter claim ba. Saboda haka case ɗin plaintiff ne, doka ta ce shall call evidence, saboda haka dole su kira shaida domin tabbatar da ainihin wannan 40,000 ɗin. Saboda haka yanzu kotu ta ɗaga zuwa ran 19 ga watan 3. Shin za su kawo shaida ne na tabbatar da 40,000, ko a'a za mu yi ma kotu jawabi ne? Muna nan muna jiran yaya za ta kaya, insha Allahu. Amma dai papers ina na appeal already yan sun fara ɗumama.
To daga bisani kuma mun sake jin ta bakin kanin wanda ake kara, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani.
Sunana Abubakar Sadiq Said. Shari'a ne tana nan dai kamar za ta tafi, kamar ba ta tafi ba. Saboda wancan zaman an zo, akwai zaman da aka yi zama na baya can, na ukun baya kenan, sun lissafo irin abubuwan da ya mata, su sadaki, kama da kayan ɗaki da sauransu. Sai aka tantaɓe shi, to su sun faɗa ba daidai ba.
Da sauransu. To sai aka zo zama na biyu, aka ce to su je su kawo shaida wanda kaman waliyanta ne za a ce su zo gaban kotu. To yau ne kuma zaman in za su zo din, yau kuma sai ake sanarwa cewa wai sai dai kuma mu zo mu yi bayani, yanzu kuma ba shaida za su kawo ba.
To daga ƙarshe dai an sake ɗaga wannan ƙara zuwa 9 ga wata. Da fatan za ku biyo mu domin jin ci gaban wannan shari'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.